Kagan an siffata fiyayyen halitta da hauka. Idan yau kana addini wani kira ka mahaukaci, kada ya dame ka. Idan wani ya kira ka mayaudari, kada ya dame ka. In wani ya kira ka makaryaci, kada ya dame ka, saboda babu siffar batanci da ba bata manzon Allah da ita ba. Dukkan siffa ta batanci da a yanzu ba za ka siffata ɗan adam da shi ba, an siffata fiyayyen halitta da ita. Kowane iri, an kira shi boka, an kira shi mawaƙi, an kira shi mahaukaci, an ce ma tun zuwarsa aka daina yin ruwa, rayuwa ba ta da albarka dalilinsa. Bi ma'ana an siffata shi da karfanci. Shi yasa sunna ce ta Allah, duk wanda ya riƙe hanyar Allah sai ya zama mai haƙuri a rayuwa. Shi yasa in kana karantar da addini, kar ka zama mutum mai fada, kar ka zama baka da emotional intelligence. Kuskure ne mai girma ya zama duk yadda wani ke so ya provoking ɗinka, in yi sai ka yi murmushi ka wuce. Kuma ka gane ba kowace magana ce wai ta kai kana addini wai sai ka ba da amsa ba. In an yi magana 100 wanda suka kai ka ba da amsa, ƙwaya ɗaya ce. 99 kawai ka kalla sai ka yi murmushi ka wuce. Haka ake addini. In ka kare Allah, addinin Allah, sai Allah ya kare ka. In ka tsaya kare kanka, sai Allah ya barka da wayanka. Shi mai kare addini bai da lokacin kare kansa. Ba wai hidimar addini shine ka kare kanka ba, ka kare addini ne, ka yi promoting addini, ka yi ƙoƙari a fahimci addini fahimta na hakika, shine aikinka, ba wai ka kare kanka ba. Wannan iya da matuƙar muhimmanci, duk mai harka na addini ya zama mutum mai haƙuri, mai juriya, mai kawar da kai. A duk duniya babu abin da wanda zai maka yi tsana kamar ka ƙi kula shi. Ya fi komai zafi in ka ƙi kulawa, ya fi komai kular da shi. Wato kana nuna shi bai kai ka bashi ansa ba, darajarsa ba da kai ka bashi amsa ba. Ai da mai daraja ake ba amsa ko? To akwai darajar da bata kai ka ba da amsa ba. In ka ba da amsa, ka ɗaukaka mutum ne. To makaskanci kar ka ɗaukaka shi. In haushi ya yi wuce, kaman kare na haushi, kana tsayawa? In kana wuce kare hau hau, sai ka ce hau hau, ka zama me? Ka zama kare. Ba za ka tsaya ba, sai ka bar kare ya haushi, kai sai ka wuce abinka. So ka'ida idan muna addini mu riƙa koyan wannan. Ba wai komai ne kana addini, a wani ya zage ka, a wani, ba haka ake addini ba. Kai kana karantarwa, shi wani wanda bai san me zai karantar ba, abin da ya saura shine yau mutane hisabi. To kai kar ka biye wannan, kawai ka karantar da addini. In ka karantar da addini, to Allah ta'ala shi yake kare mai kare addininsa. Amma sunna ta Allah ne, in ka ce wai kai kare kanka za ka yi, wallahi sai Allah ya barka da wayanka. Yau in ka kare nan, gobe can sai ya balle, sai ka je kare can, jibi can sai ya balle, sai a zo karatun ba abin da za a karanta a fahimta sai kare kayi, kuma kan ba zai karu ba. Shi ne hatsarin. Ina ma da an aka yi zai karu, to ba zai taɓa karuwa ba. Shi addini hidimarsa, in ka ce za ka kira, to kira zuwa ga tafarkin Allah ne, ba zuwa ga kanka ba. Kai ka bar kanka, ka yi sadaka da mutuncinka, sai ka kira zuwa ga addini. In addini ya karu, shikenan ka yi nasara. Ko kana karatu, wane ce maka a'a ya fi ka ilimi, ba a tinƙaho da ilimi a karatu. Ana tinƙaho da ilimi da aiki ne, ba da ilimi ba. Ƙari na biyu kuma shine karkar shi mai da'awa ba aiki sai ka ce na fi wani ilimi ko wani bai da kaza. Ai masu jin wa'azi sun san waye mai ilimi, waye mai kame kame. Shi ilimi ba ka gaya wa masu sauraro. In ka yi saƙo ɗaya, yana Facebook, yana Twitter, yana talabijin, yana rediyo, shi mai ji ya gane. Yau in ka tara yara 'yan secondary school, a malaman sun san waye guru, waye haɗaɗɗe. Su ɗaliban suna iya judgment waye haɗu a malaman, su sun sani ba sai. Amma ran da malam shigo ce mu ne haɗaɗɗun malamai, to ya tashi a aiki. Shi malamin da yake da ilimin bai zo ya ce mu masu ilimi ne, wane da ke muku chemistry bai iya ba, a baya faɗa. Shi sai ya zo ya yi, wane ya sai su gane waye mai ilimin, waye mai kame kame. Amma in zaka zo karantarwa, aya ba ta zuwa daidai. Wata ka yanke hannunta, wata ka yanke kafa ta zama gurguwa, wata ka make kunnanta ta zama kurma, wata bakinta bai magana bebiya, hadisin bai zuwa daidai, kuma kana tunanin wani bai iya ba. So duk masu karantarwa, in ka zauna a kowace ƙasa, masu jinsu sun gane wane ya haɗu, wane bai haɗu ba, wane yana da fahimta, wane kame-kame yake. Su jama'ar sun sani, ba sai an musu bayani ba.
Amma ran da ka tsaya bayani, ka ɓata lokacinka. Ko mutum bai taba zuwa Najeriya ba ya zo nan ya zauna, darasi ɗayan yi nawa da za gane, kai, wannan iya da baiwan Ƙur'ani, yana da baiwan hadisi, yana da kaza, a zama ɗaya an sani. To bare wanda aka haife su a Najeriya, suka tashi a Najeriya, suka sai kowa ya san su. So kar ka ɓata lokaci akan wannan. Masu jin sun san su wane ne masu karatu, sun san kuma su wane ne 'yan kame-kame. Allah Ta'ala ya ƙara mana ilimi mai amfani. Allah shi samu wanye lafiya.